Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 7. Najiba ta fuske hannunta ta sake saka idanuwanta da suka canza launi a cikin nasa. Tana kallonsa ta ce, "Magani? Wani irin magani? Waye ya ce maka ni Najiba ina shan magani?" Rai ɓace ya nuno ta da yatsa ya ce, "Ƙaryar zaki min yau ma? Idan baki manta ba, na taɓa tambayar ki abin da kike sha yake sakawa in ganki yadda nake ganin ki. Dan ki bani kika nuna fushinki har da nuna min ke haka kike, babu wani abu da kike sha. Na yarda da ke, kuma na sake zaunawa da ke da ita. Na nuna muku an zo an yi bayani akan ta'ammali da magungunan Hausan da ba a san tushensu ba. Na hana ku aiki da su. Amma ashe duk kuna yi? Ni kwa raina?" Ya lumshe idanuwansa saboda doguwar maganar da suke saka shi a cikin ɓacin rai. Ya sake buɗe bakinsa ya ce, "Shi ne kike amfani da shi har kika saka a jikinki. Ga yana ya sa cikina ya zube. Me kuma kike so? Kina tunanin ke kaɗai ce mace a duniya ko?" Najiba ta rinƙa limshe idanuwanta, jikinta na ɗaukar rawar bala'i. Ta damtse leɓenta ya fara ƙirga. In bandan an jima da ya nuna mata in me take ji na fannin bala'i ya dame ta ya shanye. Da yau idan ta buɗe wa mutumin nan wuta sai ya kaɗe har buzinsa. Sai dai hakan ya gagara, ya zamo idanuwanta a ƙasa kamar za su faɗo, tana kallonsa jikinta na ɗaukar rawa. Ta ce, "Shahid, ba zan ce maka bana kula da kaina ba, amma ta hanyar da ta dace. Ina aiki da abin da ba zai taɓa yi min illa ba ko da cikin wata 9 ne da ni. Ina aiki da abin da sai dai ya ƙara wa ciki na ƙwari. Ban san batun cuta magani ba, ban san batun shan mugun maganin da zai min illa ba. Shahid, please trust me. Ka yi haƙuri ka daina maganganun nan, za su iya saka ni a wani hali." "Ba za ki daina gardamar shan maganin da ni ba kenan?" Ya faɗa a mugun kausashe yana duban yanayin tsayuwarta. Da sauri Nadiya ta rarrafo ta saka hannu za ta riƙe Najiba. Ya ɗaga ‘yan yatsunsa biyu tare da wurga mata kallon da ya saka ta dakata da sauri kanta a ƙasa. A kausashe ya ce, "Idan kika yarda cewa kin sha maganin da ya yi min sanadiyar cikina, kya nemi zama da ni." Daga haka ya juya ya buɗe ƙofar ya mako musu ita da ƙarfin gasken da ya saka Najiba rumtse idanuwanta da ƙarfi. Nadiya ko ta ɗora hannu a kai ta furta, "Mun shiga uku. Waye ya ce masa magani ne ya zubar maki da ciki? Ko maganin kika sha, Najiba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Najiba da ke tsaye kamar an shuka ta, gabaki ɗaya duniyar take ji tana dab da rufewa da ita. Wani irin magani ake magana ita Najiba? Ita da ke tashi sallar dare, idan ta yi sallar ta yi wa iyayenta addu'ar ganawa da Ubangiji lafiya, ta yi wa mijinta addu'ar gamawa da mulki da kuma duniya lafiya. Addu'ar da ke biyo baya shine Allah ya sa tana da wani rabon a duniya kafin ta rufe ita ma da addu'ar gamawa da duniya lafiya. Tun bayan haihuwar tagwaye jinin al'adar ke yi mata wasa, ya zama idan ya zo ta yi shi ya tafi, wani lokacin sai ya ɗauki wata 3 bai dawo ba. Wannan dalilin yasa idan tana cikin yin al'ada take shan magungunanta na mata na gyara haɗi da saƙe-saƙenta da tsiminta kala-kala. Tana gamawa in har ta taka ƙafarta inda yake ta dakatar da su kenan da fatan samun rabo wanda ba za ta kuma kula su ba sai wani jinin ya dawo. A cikin magungunan nata kuwa har da babban sirrin riƙaƙƙen sirri, sirrin da ke wanke duk wani dattin da ya cushe hanyar mahaifa, wanda in dai ba Allah ne ya cewar ba za ka sake haihuwa ba a duniya, to fa cikin ikon Allah idan ka yi shi ɗaya, yi biyu, yi uku, a na huɗu ko na biyar za ka wayi gari da ciki. Wasu yi ɗaya yake ba yake karɓar su, ita da kanta yin ta na uku ne yanzu aka ce ta yi ɓari. Hakan na nufin tun wanda ta yi na ƙarshe da ta dace da cikin. Domin taimako ne babba da ake haɗa kayan haɗi kamar haka: kumba, karamfani, busasshiyar citta da jan zoɓo. A tafasa su, idan an waye gari da al'ada ake sha sau ɗaya da sassafe kafin a ci komai, sannan in an zo kwanciya a sha kofi ɗaya. Haka har tsayin kwanakin al'ada, sai a dakatar sai wata al'adar kuma. In kuwa an dace shi kenan. Awon zai shigo idan aka gama prefetch. Tabbas kuwa tana kuma neman haihuwa ta dukkan hanyar da aka bata mai sauƙi, wacce a tunaninta neman magani ai ba haramun ba ne, halak ne. Dota. Muryar Ami da ta gaza tsayuwar take tun ɗazu ta fito ne ya saka Najiba juya da sauri ba tare da ta ba Nadiya amsar tambayoyin da take yi mata kan wai maganin ta sha ya haddasa mata ɓari nan komi ba. A tausashe Ami ta ce, "Ki je ki kwanta ki huta." Najiba ta sake zuba wa fuskar Ami ido kafin ta ɗaga ƙafa da ƙyar, juwa na kwasar ta, ta nufi ɗakin Ami, ta hau gadon ta kwanta tana kallon Aliyu da ke baccin sa hankali kwance. Ami da kula ta dubi Nadiya ta ce, "Bari in ɗauko miki Aliyu, ki je ɓangaren ki ki huta ki ma." Juyawa Ami ta shige ɗakin ta ɗauko Aliyu ta dawo da shi ta miƙa wa Nadiya shi. A lokacin da Nadiya ta amshe shi, Ami ta dube ta cikin ido ta ce, "Ki zaman ki a ɓangaren ki yau.
Idan kika tarda shi a haka, tabbas za ki bi hukuncin da ya tanadarwa wanda ya kisa. Ku yi haƙuri ku ɗaga masa ƙafa. Nadiya ta gyaɗa kai tana yi wa Ammi godiya, ta fice tana ɓangaren ta. Zuciyarta cike da ɓacin rai, takaicin dama Najiba ta tsokalo shi aka saka ta a cikin faɗa. Akan me dan tana sha za ta ce masa ita ma tana sha? Kenan Najiba ce ta sanar masa cewa ita ma tana sha? Amma Najiba an yi 'yar wulaƙanci. Ina ruwanta to? A ina ma ta sani ne? Ok, kenan bibiyar abin da take ciki take yi kenan ko me? Tana shiga ɓangaren ta tarar da miss call ɗin mamanta da na ƙanwar mamanta. Zama ta yi ta miƙa wa mai kula da Aliyu shi, ta sa ta shimfiɗa sa, ta tura wa mahaifiyarta kira. Bayan ta shige can cikin ɗakin ta ta rufe. Maman nata ma jiran kiran take domin tun da suka dawo suke kiranta ba sa samu. In ba dan ba ma dare yayi sun san ko sun zo haka kansu tsaye ba, ba barin su shiga za a yi ba, da tuni sun zo gidan. Cikin yanayin tashin hankali ta sanar musu abin da yake faruwa da irin yadda ta nuna masa nata da komai. Mahaifiyarta tsabar takaici kasa ce mata komai tai. Sai antinta ce ta ce, yanzu dama Nadiya har yanzu baki da wayo? To ko kama ke ido da ido ba sai ki murje ido ki nuna masa ba komai ba ne ba da ya danganci maganin mata? Shi ne kika ɗauko daga yi maki tambaya kika buɗe masa kika zayyane masa komai? Tambayar ki wannan? Amsa ɗaya ce zaki bashi fa, ita ce eh ka hana mu. Daga nan ki ji me ya zo yi da shi. Amma tsabar baki da tunani shine kika saka kanki a laifin da baki ji ba baki gani ba. Laifin matarsa ne fa kika raba wa kanki. Zuwa ya dan ya ji daga bakinki dan ki zame masa shaida. Ta yiwu da shi kenan Allah ya raba ki da alkakin alƙaƙar zama da ita matsayin kishiya. Da a ce kin yi aiki da damar ki kin nuna eh ya hana, hasali ma ke baki taɓa sha ba. Sai kawai kika faɗa wa kika tona wa kanki asiri. Kai, subhanallah. Nadiya ta yi tsuru-tsuru ta ce, a'a anti, ni ai ina tunanin ita ce za ta ce masa ni ma ina sha don kawai ya haɗe mu ya mana fushin tare. Wallahi ya ɗauka da zafi anti. Kin ga irin yadda ya fatattake ta? Ni ban taɓa tunanin ita ma yana iya yi mata haka ba sai yau. Ashe ita ma yana yi mata faɗa? Mamanta ta ja tsaki ta ce, ke dai jarabawar ki wannan yarinyar ne, matsalar ki a duniya wannan yarinyar ne. To wai wace ce ita da zaki rinƙa yi mata kallon wata wacce tafi ƙarfin komai? Akan me zaki ce ita ba zai mata faɗa ba? Yadda kike a wajen sa haka take, matarsa ne ku duka. Kin tsaya kina wulakantar da kanki haɗi da nuna ke ba kowa bace, bayan dukkan wani abu da take iya samu a wajensa na kula haka zaki samu. Tunda ke ma auren ki yake yi, ke kar fa ki manta ke shi ne ma auren ki, ita kuwa bashi bashi aka yi. Amma sai ki rinƙa neman wulakantar da kanki a banza a wofi. Wai wani ta san kina shan maganin mata, a ina ta sani? Yanzu dai kin sanar da ita da shi baki ɗaya kenan. Ke kan ban san me yake kwakwalwarki ba Nadiya. Nadiya tamkar an yi mata mugun duka haka jikinta ya da babu ƙarfi. Ƙwarai sai yanzu ta gane da farko ba laifinta yake nema ba. Ita ce ta kawo laifin nata ta baje masa a fili. Ya Allah, yanzu yaya za ta yi? Kar dai abin nan ya kai har Sultan ya sake ta. Inna lillahi. A ranane ta ce, mama, kar dai ya sake ni saboda abin nan. Da ƙarfi maman na ta ce, a bakin ki dan ubanki. Nadiya, idan ya sake ki ai mu ya saka a uku baki ba, tunda har sarakuwarki ta ji ki yi abin da ta ce ɗin. Ki rinka zuwa wajenta, ta nan za ki samu halin da ake ciki. Wacce ta zubar masa da cikin sama bai sake ta ba sai ke? Antin ta karɓe maganar da faɗin, kinga, kar ki sake ki yarda maganar nan ta yi nisan da za ki janyo mana wata masifar da ba za mu iya ɗauka ba. Ki iyayenki ki tabbatar da ya haƙura. Zan shigo fadar gobe insha Allah mu sake zaunawa da ke. Dan na san halinki, yanzu kina can kina neman fita a hayyacinki bayan ba laifinki ba ne ba, ba ke ce mai laifin ba. Haka dai suka yi ta tattaunawa da Nadiya har ta samu ɗan ƙwarin gwiwa kafin su yi sallama. A ɓangaren Ami kuwa dare ya tsala, Ami na saman sallaya tana ibada. Najiba kuwa na juye-juye a saman gadon Ami ɗin domin a ɗazu tashi ce ta koma ɗakin su bayan an ɗauki Aliyu. Ami ɗin ce ta dawo da ita nan ɗin ta bata magungunan ta, sannan ta umarce ta ta kwanta ta huta. Tana cikin yanayin nan barcin kirki bata sami yi ba har Ami ta kwanta a shimfiɗar da ake mata yanzu a ƙasa saboda ciwon baya. Tana hankalce da Najiba har barci ya ɗauke ta ita. Amma Najiba ƙirjinta na yi mata mugun zafi da raɗaɗi mai azabar tsiya na maganganun Shahid. Dama haka ake ji idan ana son mutum, wani babban saɓani ya gifta tsakani. Ashe matan da ke kuka akan saurayi ko mijin aurensu suna da dalili? Ashe har haka zuciya ke yi? Tabbas, da ba dan ta san cewa ba ta da ciwon zuciya ba, da ta ce ciwon zuciyarta ya tashi. Lokaci ɗaya ta yi wani irin firi-firi da ita. Barcin ya gagari idanuwanta, har wata rama ke son damƙar jikinta. A lokacin da aka yi kiran sallar farko, Ami ta miƙe ta sake kallon inda Najiba take, ta kuwa gane idon yarinyar biyu. Ta nufi bayi don ɗauro alwala, ita kuma a lokacin ta samu ta saɗaɗa ta nufi ɗakin su na da. Ta Ta shige ta rufe, ta nufi gadon nan ta hau, ta je can jikin bango, ta haɗe jikinta haɗi da rintse idanuwanta, ta ƙanƙame ƙirjinta. Lokaci ɗaya ta saki hawayen da ke can cikin zuciyarta ya ɓalle mata. Hanci ta rinƙa ja, ƙirjinta na bugawa. A hankali ta zuba wa wayar ta ido. Lokaci ɗaya maganar likitan nan na dawo mata ƙwaƙwalwarta a jiya da take cewa idan ya gama ya je su gana. A jiya ɗin kafin ya fita sun rabu a cikin aminci ne. Bayan ya fita ne har ya fice ba su yi sallama ba. Tabbas duk inda maganar nan ta fito daga bakin likitan nan ne. Miƙewa ta tsaye tana dafe ƙugunta. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa na ɓacin rai da jin haushi. Wayar ta ɗauka ta danna layin Aida. Duk da asbahi ne, amma Aida ta farka tuni, dan tana yin sallah take zuwa tana tsaye a yi share-sharen salon da komai da komai. Amsa kiran ta da girmamawa, ta gaisar da Najiba ɗin, sannan ta yi shiru tana sauraron ta. A haɗe Najiba ta ce, "Ki min binciken wace ce Dr. Israel. Ba sunan iyayenta nake buƙata ba, ina son in san wace ce ita a zahiri. Ki yi ƙoƙari a yau ki samo min informations a kanta, sannan ki nemo min tushenta." Aida ta ce, "Okay madam, insha Allah. Kenan yau kar in buɗe salon?" Najiba ta ce, "Idan baki buɗe ba zai zamo abin tsegumi da tunanin ba nan bana nan. Ni ko so nake yi ki komai a sirrance. In nawa za ki kashe, ki kashe ki samo min komai." Aida ta amsa da biyayya, sannan suka kashe. Najiba na kashewa ta danna lambar library na gida, wanda a nan ake kula da duk wani saƙonninsu da shiga da na fita. Ba a jima ba aka ɗaga ɗan dawowar malami kenan daga masallaci. A lokacin mai da magaran ya shige gida shi ma. A natse ta gaishe sa, domin malami ba yaro ba ne ba, kuma shi ma jinin sarauta ne. Sannan mutum ne da ya dogon karatu a waje, yake aikin matsayin wanda ke kula da dukkan ragamar fannin tarihi na masarautar. A tausashe da darajantawa ya sake gaishe da ita, domin ɗaukaka ne Allah ke ba da ta. Allah ya naɗa ta matsayin shugabarsa, dole zai mata biyayya. Ba dai ita da kanta, balle ita da kanta ta sake siya wa kanta mutuncin, domin ta nemi daraja kuma ta samu ta hanyar darajanta ta kowa a fada. A tausashe ta amsa kafin ta yi ɗan tsam. A hankali ta ce, "Baban malami, a tura gaya daga ɗaki na zuwa asibitin da ake duba mu, a gayyato min babban asibitin da mataimakiyarsa Dr. Israel su zo yau da yamma ɓangare na." Malami ya sake rage tsayinsa a tausashe ya ce, "Gayyatar rashin lafiya ce, mai babban ɗaki?" Najiba ta ce, "Gayyatar tattaunawa ce." Ya sake cewa, "Ta laluma za su zo ko ta duk yanda hali ya kama a kawo maki su gabanki?" Najiba ta limshe idanuwanta, sannan ta sake buɗewa a tausashe ta ce, "Idan sun ki amsa gayyata ta laluma, a bar su da jinin Mutallab baba." Malami ya duka ya furta, "Allah huci zuciyar Gimbiya, Allah huci zuciyar mahaifiyar Abdullah da Muhammadu. Tuba muke da tuban mai laifi, za su zo ko da ba su so ba. Wane su, wane ƙarshen zamanin su? Ai babban goro sai magogin ƙarfe. Za su hallara a falon baƙi da yamma insha Allahu." A hankali ta furta madalla, sannan ta katse kira. Ta rinka kai kawo tana damtse leɓanta, cike da jin idanuwanta sun soye tas. Kamar yadda ya saba shiga da asbahi gaishe da Ami, haka ɗin ce yau ma. Balle jiya bai samu ganin ta ba sai yau. A lokacin da ya shigo ɗakin nata ya same ta a saman sallayar ta yadda ta saba. A hankali ya zauna dab da ita, kansa a ƙasa, ya furta, "Barka da yau, Ami." Ami da ke kallon sa tun da ya shigo ta ɗan sadda idanuwanta, sai kuma ta kai hannunta natse da nufin dafa wuyansa, sai kuma ta ga ya ɗan kauce kaɗan. Hakan ya tabbatar mata jikinsa da zafi, shi yasa fatarsa ta ɗan yi ja kaɗan. Kai ta ɗauke a tausashe ta furta, "Barka, ya gajiya?" A saman leɓen sai iya amsawa, ya yi ɗan shiru na ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya furta, "Allah ya ba mu wuni lafiya." Amina kallonsa ya yi alamun zai tashi. A tausashe ta ce, "Dawo ka zauna." Ɗan ɗago idanuwansa ya kalli Ami, sai kuwa ya zauna a hankali yana duba yanayinta. Ami ta sauke ajiyar zuciya a tausashe ta ce, "Kamar baka da lafiya." Sultan ya ɗan shafa wajen idanuwansa a hankali ya ce, "A'a, barci ne ban yi ba isasshe Ami, amma alhamdulillah." Da ƙyar Ami ta iya danne zuciyarta ta hana kanta yi masa maganar abin da yake faruwa tsakaninsa da iyalinsa. Ba komai yasa ta ƙi ɗin ba sai don gudun kar ya dake tuhumarta cewa tana bin bayan Najiba. Domin an yi haka har ya sa Mutallab a cikin lamarin. Suka titsiye ta da cewa in dai abu Najiba ya shafa ba ta kyalewa sai ta shiga. Ba za ta shiga ba, ta tabbata gumu za ta gumu kawunansu daga shi har in ita. Tana fatan idan sun tashi yin sulhu su yi shi kwana kusa kuma su fahimci juna, domin dalilin faɗan su babu wata hujja mai ƙarfi da za ta sa a jima a cikin faɗan. A hankali ta furta, "Allah ya ƙara lafiya."
Amma ka san cewa kula da lamarin sadaka da ake yi da sauransu, sai idan matanka sun rubuta mabukatan da suka gana da su suke kai maka har ka ba da abin da Allah ya hore maka a taimakawa mutane. Yanzu da ka rufe hanyar da suke bi don su same ka da wannan maganar, ta ina za su iya samun ka kenan? Shahid ya ɗago idanuwansa ya sauke a fuskar Ami. Ba wani alamun rigima ko ɓacin rai a tare da ita. Irin Ami ta ce da shi ɗin nan ma yaya aka yi bai leƙo jikin matarsa ba, bata yi ba. Ami na kallonsa, bata yi ba. A tausashe ya ce, ban hana su bi ta hanya ba baba ba. Dan ajiye saƙon da suke da shi Ami. Duk wacce ke son gani na za ta gani ne. Ami ta gyaɗa kai a ranta ta sake cewa, ta ƙara ayyana, lalle zan gani kuwa. Zan nuna maka ‘yata ba abar wulaƙantawa ba ce. Wato in ba neman rigima irin naka ba, ka san irin tarin tsegumin gidan nan. Kowa ya san cewa in dai ɓangaren ka ne, matanka suna da hanyar da ke kai su. Shine yanzu zaka fito da wannan tsirfar? Ya zamo an san abin da kuke ciki kenan? To ai shi kenan, a yi magani. Ami ta gyaɗa kai tana ɗauke kanta ta ce, hakan ma yayi, a huta lafiya. To masu saurare, a nan.